Duk masu cewa a cire Matawalle, wallahi hasada ce, hasada ce da kiyayya da gaba. In ba haka ba, in an cire kai za a ba, menene amfanin cire shi? Idan lalacewa ce, ba ku ga cancanta ba. A cikin wannan ministocin akwai lalatu fiye da shi, wa'anda duk abin da ake cewa game da shi, akwai wa'anda suka fi shi wannan mugun abun a cikin wannan gwamnatin, amma 'yan uwansu ba su kira a cire su ba, 'yan uwansu ba su cin zarafinsu a cikin mutane ba, kuma an san lalatattun ne kuma aka ba su. Mu dai mun san da baki wulik gwamma baki baki.
Fadar shugaban ƙasar Najeriya ta ce kiran a sauke Matawalle daga masu bakin jaba ba zai taɓa tasiri ba, bare a cire bishiyar dabino ɗan itaciya mai daraja a dasa bishiyar maɗaci. Har aka ce ana nufin yanzu a ajiye minista Matawalle a ɗauki Marafa kenan? Wannan ita ce tambayar da fadar shugaban ƙasar ta yi.
Kuma he's from that Zamfara wanda wannan Marafa ya tafi.
Ya tafi yayi.
Kana suka ce shugaban kasa zai saukar da wancan ya ɗauki Marafa? Ai ka san aikin da shi Matawalle yake yi. Mutanen da suke gwamnatin shugaba, kamar yanzu shi ministan defense na state, shi Matawalle, ai aikin da mutumin na yin da yake yi, gaskiya yana cikin ministocin shugaban kasa wanda suna aiki safe, rana da dare. Ina da respect nake bashi because in ka gan commitment nashi na abin da yake across all levels, kuma shine wanda baya ma ce bari ya baya boyar da son shugaba. Shi in yana supporting ka zai ga fada gaban jama'a.
Sannan Mahdi Shehu ya ce kiran a cire Matawalle ƙarara ya nuna 'yan arewa har yanzu suna ci gaba da noma gona asara.
Masu cewa a cire Matawalle, su Kabiru Marafa da mutanen Zamfara, yanzu wai mutanen Zamfara ne da mutanen Kebbi da Sokoto, ba dukansu ba, da mutanen arewa su ne kuma ke cewa a cire Matawalle. In an cire Matawalle, sai ku ja kuma wa za a kama ku? In an cire shi, kun san wanda za a kama ku? Yaushe za mu yi hankali? Yaushe za mu yi karatun ta natsu? Ruwa fa ya ciwo mu, ruwa ya ciwo mu, ya kai mu wuya. Abin da ya rage ya kai kai, in ya kai kai sai ya shanye kowa. Wallahi an ci duninmu, an ci mu da yaƙi daga waje. Wanda za a kama ku da an cire Matawalle? Mutane arewa za ku yi hankali ba? Kanu fa, ɗan ƙungiyar IPOB aka yanke ma hukunci, aka kai shi prison na Sokoto. Bayan kwana 5 gwamnan shi ya ɗauki jirgin sama na haya da mutanen garinsu aka ce Sokoto, aka buɗa mashi prison, ya gan shi, suka ci abinci tare. Amma slip ba ku ji jaridar ƙasar nan ɗaya ko manya-manyan gidajen rediyo ko talabijin sun yi magana nan ba, sun ce Allah wadare, Allah ya tsine, ba a yi daidai ba. Ku kaddara Sheikh Ahmed Muhammad Gumi, Ahmed Gumi.
Har da yadda wani matashi Ahmad Ali ya fallasa gwamnan jihar Zamfara Dakta Dauda kan naira miliyan 500 farin kuɗi na Abuja saboda kawai a yi galgala minista a ɓata masa suna a kafafen yada labarai. Amma da ya ce a yanzu shi ya gane gaskiya ya kuma tuba. Wato a duniyar siyasa ba kowane surutu ba ne ke nufin gaskiya, ba kuma kowace hayaniya bace ke tilasta canji. Wasu amo ne kawai irin na tukunya akan wuta, kana jin ƙara amma a ciki babu komai. Haka masu kiran a sauke Dakta Bello Matawalle daga kujerar ministan tsaro ta zama a yau amo ne mai ƙara amma dai mara tushe baki ɗaya. Domin dai masu wannan kira irin Samarafa sun makara sun zo kasuwa bayan tuni an riga an rufe shaguna. Wanda yanzu aka fada shugaban ƙasar Najeriya ta yanke hukunci da hatimin amana cewa Matawalle ya cancanta ya kuma jajirce. Abin jin daɗin yadda fada shugaban ƙasar ta ce Matawalle na daga cikin ministoci masu ƙwazo a Najeriya. Uwa uba sama da komai yadda fada ta shugaban ƙasar ta ce akwai ina da ina baya shakka nuna irin ƙaunar da yake shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu. Har aka ce ana nufin yanzu a aje minista Matawalle a ɗauki Marafa kenan? Wannan ita ce tambayar da fadar shugaban ƙasar ta yi. Amma da jin hujja maganin ja, ga jawabin Daniel Bwala, mai taimaka shugaban ƙasa a harkokin yaɗa labarai.
Mutanen da suke gwamnatin shugaba, kamar yanzu shi ministan defense na state, shi Matawalle, ai aikin da mutumin na yin da yake yi, gaskiya yana cikin ministocin shugaban kasa wanda suna aiki safe, rana da dare. Ina da respect nake bashi because in ka gan commitment nashi na abin da yake across all levels, kuma shine wanda baya.